Na mujrimai masu fada da addini, da kuma daga ƙarshe yadda take kayawa waɗanda suka yi fito na fito da annabawa ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe ɗin. Wanda suke biye da mu, wannan karatu yana zuwa daga wannan masallaci na ɗan Fodiyo ne a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna. A wannan shine majalisi na 52. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba, za su ga cewa shafi na 161 a nan ne inda za mu ainihin wato tashi. Da haka za mu tashi wato salisan asimatu lati yaktasu biha almunafiquna, alamomi ko sifa wacce munafikai su kuma suka keɓanta da ita. Idan masu saurare ba su manta ba, malam ya faɗi cewa dama ɓangarori guda uku su suke haɗuwa wajen yaƙar addinin musulunci: kafirai tsantsa waɗanda ba su da alaƙa da addinin sama, mushrikai, sai kuma yahudu da nasara, su suna da alaƙa da addinin sama, sai kuma munafikai. Duk inda kaga an rufe wani addinin musulunci a yaƙe shi ta ciki da waje, to ɗayan ukun nan ko su duka guda ukun suke haɗuwa. Wasu su sa rigar musulunci, ku ɗauka ‘yan uwanku ne, ku ɗauka fafutukar addini ake da su, alhalin wakilan wasu ne a cikinku. To shine malam yake cewa wa huwa ala darbaini, shi munafuncin nan ya kasu gida biyu. Yana da alama ta khalqiyya wa khulqiyya, akwai ta halitta da ɗabi'a kuma munafunci. Na faɗa a wasu munasabobi, musamman ina ganin na yi lakta sukutun a garin Mina mai taken sifatul munafiqina wa khuturuhum fi mujtama'il Islami, sifofin munafikai da kuma haɗarin da suke da shi a cikin al'ummar musulmi. Saboda haka a nan na yi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kalmar munafunci ƙur'ani ta kai guri 31. A guri 31 nan, duka inda kaga Allah ya ambaci kalmar munafukai guri 30, duka duk surori ne na Madina. Guri ɗaya ne kaɗai ba surar Madina ba, ita ce suratul Ankabuti. Saboda haka in mutum ya je ya bi, zai ga madda ta duk abin da ya shafi munafunci bai wuce haka a cikin Alƙur'ani, a cikin littafin Allah, irin su wal ya'lamal ladina nafaqu, irin su alam tara ilal ladina nafaqu, irin su mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina, irin su fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Kalman almuna wato wal munafiqatu, jam'i na muannas salim, shi ma ainihin wato guri biyar Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a Qur'ani. Sannan kalmar munafiquna, jam'u mudhakkar salim da wawu, da aka samu guri takwas Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a ainihin wato Alqur'ani. Sai kuma kalman almunafiqina shine zai baka guri guda 19 a cikin ainihin wato Alqur'ani. To haka in ka hada haka zai baka cewa shine guri har guri ainihin wato ɗaiɗai guri 31. Da haka duk inda kaga kalmar munafunci a duk Qur'ani kusan guri 31, surar a Madina ta sauka ba a Makka ba, sai guri ɗaya shine wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillahi wa la in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum. Allah ya ce awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin wa la ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna almunafiqina. To nan ne kadai surar Makka ba surar Madina ba. Amma duka guri 30 ɗin nan a Qur'ani, duk inda kaga Allah ambaci munafunci, to surar a Makka, a Madina ta sauka ba a Makka ba. Sai malam ya ce ammal khalqiyya, amma ta halitta, fa hiya allati tata'allaqu bi khalqihim adh-dhahira, ita ce wacce take da alaka wato da halittar su ta bayyane. Wa hiya sintani, ita ma guda biyu ce, la ghaira, babu wani. Al-awwal tanasuqu a'da'ihim.
Wato tsarin gaɓoɓinsu mai kyau, wa husnu manzirihim, da kuma mai kyakkyawan ganin da suke da shi. In ba ku manta ba, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai da ya ce wa da annabi dama, idan ja'akal munafiquna, idan munafikai sukan zo maka, qalu, sukan ce, na shahadu innaka la rasulullahi, mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ya ce wannan tahsilul hasil kuke, abin da yake tabbatacce ne ko ba ku tabbatar da shi ya tabbata. Shi yasa ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ko su faɗa tunda Allah ya san kai annabin Allah ne, an gama. Amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaida su munafikai ƙarya suke. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riki wannan rantsuwan nan idan musu garkuwar da fasaddu an sabilillahi, suke amfani da ita su kange mutane daga tafarkin Allah. Allah sai ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, abin da suke yayi muni. Sai ce zalika bi annahum amanu, wannan ya faru ne saboda sun yi imani a baki, sun makafaru, sannan sai suka kafirce wa Allah a zuciyarsu. Don haka Allah sai ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, za su faɗa maka abu a harshen su wanda ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. Shine zalika bi annahum amanu summa kafaru, da haka fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Saka Allah sai ya ce wa idza ra'aytahum, in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai burge ka. Kaga mutum yayi rawani tsaf ko ka duba ka gani wayannan yan Shi'a, ba kwa kallon yadda suka lizumta wa duk wani mabiyinsu, inda ya kai malami ne, da mai farin rawani da mai bakin rawani. Wanda ka gani da farin rawani to malami ne kawai, wanda duk kuma ka gan shi da bakin rawani to jikan annabi ne, al-Musawi ne. Yanzu ko wannan fa na Zariya fa, wai shi ma jikan annabi ne. Ga ɗan uwansa nan shugaban Izala ne shi fa, saboda yana Izala bai zama jikan annabi ba, kuma babansa ɗaya ba, amma kaga shi ya zama jikan annabi. Tujibuka da samu kai ka ɗauka daga wannan rawanin da suke malanta ta, ka ga mutum gammo guda wallahi. Kuma wani lokaci ma rawanin haka ake naɗa shi tsakiya, ba komai fa, ko hula babu. Wayan ya ƙulu tasma'a liqauli, in za su yi magana za ka saurari maganarsu. Allah sai ya ce ka annahum kushubun musannada, kai ka ɗauka wani katako ne da aka jingine. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, duk abin da ka faɗa na gaskiya ko baka ce da su suke kake ba, sai kawai mutum ya ɗora kan shi ya ce da shi kake. Shi yasa Allah sai ya ce maka humul adu. Sai aka kawo jumla ta ismiya sannan da sifa ta alhasr wal qasr, ba dan kuma alhasr da qasr ba ne, sai dan kai a nuna maka cewa makiya Allah ne na gaske. Shi yasa Allah ya ce qatalahumullahu anna yufaku. To shine sai malam yake cewa wadhalika li inayatihim, saboda kulawarsu alfa'iqa wacce ta kai makura bi salahi zawahirihim, da gyara abin da yake na zahiri ne nasu, wa taqwiyati ajsamihim, da kuma ƙarfafa jikinsu, ala hisabi arwahihim, akan hisabin jikinsu. Fahum ashbahum bila khala'iqi, daka zaka ga gashi sun yi a shiga sun yi kama da mutane ta fuskar sura bila haqa'iqi, amma a haƙiƙa ne ba su tattara sifar da ya kamata a ce mutane sun wato suke da sun tattara ba. Wayannan su ne wato munafikai. An fahimta ai? Su ne me? Su ne abin da ya shafi munafikai. Shi yasa zaka ga an mai da harkar malanta a nan ƙasan da shekaru da gwargwadon irin barazanar da ka iya ta naɗi. Ko kuwa ni ka taɓa gani na da rawani? Ban taɓa yi ba. Ba dan kuma ba dan rawanin bai da kyau ba, yana da kyau, nan man taɓa sukansa ba, ko man taɓa sukan masu sashi ba. Amma a ɗauka kuma cewa dole wanda ya yi wannan shine ya kai makura gurin malanta, a auna mutane da malantarsu da gwargwadon girman rawaninka da girman alkyabbarka, kaga ai ba a yi ma malanta adalci ba. Ka gani? Akhraj al-Faryabi, wannan ya zo cikin al-Baqa'i Nazmud Durar a shafi na 608. Akhraj al-Faryabi rahimahullahu an al-Hasan rahimahullahu, al-Imam Hasan al-Basri kenan, qala, yake cewa la yulqil mu'minu ko la yulqil mu'minu mu'mina, shi munafiki ba zai taba haɗuwa da mu'mini ba, illa shabbah shahaban, face mutalawwi, Yana mai mutalawwin, mutumin da bashi da fuska ɗaya, inda zai haɗu da kai to mutalawwin ne. Zulwa jahaini shine mutaghayyirul law. Dama launi ba shi ba ne kaman yanzu ya ɗauki wata kala, in an jima sake ɗaukan wata kala. To inda zai haɗu da mumini haka yake. Wala yulqil munafiqa, ba zai kuma haɗu da munafiki ba, illa wasaban ay barraqan, face kuma yana masa ainihin mai murmushi. In ya haɗu da ɗan uwansa munafiki, imar murmushi. Amma kai in ya haɗu da kai, ya zo maka da fuska guda nawa? Ya fuska zo maka da fuska guda biyu. Wannan Jafar Al-Faryabi a littafin Sifatul Munafiq, wanda ɗaba'atu Kuyar suka buga, Darul Khulafa al-Kutub al-Islami ko al-Kitab al-Islami, bugu na shekara ta 1405, a shafi na wato 82. Malam ya ce walaysa kullu man a'jabaka jismuhu, ba dukkan wanda jikinsa ibaka sha'awa ba, wa husnu manzarihi, da kuma kyan kallansa, ya kunu munafiqan, yake zama munafiki. Ba duka ba ne. Walakin galiba, sai dai mafi yawanci, anna man kana hadha wasfuhu, wanda ya kasance wannan ita ce siffarsa, tu'jibuhu nafsuhu, to ransa takan burge shi, fayaktarra bi jamalihi, sai ya ruɗu da kyansa, wa ya shigaluhu zalika amma yanfa'uhu, wannan sai ya shagaltar da shi daga barin abin da zai masa amfani, min al-imani billahi wal amal salih, na imani da Allah da kuma ainihin wato aiki mai kyau. Saboda ita wannan akwai sifa wacce take muktasaba, akwai wacce take ba muktasaba ba. Sifar da take muktasaba, wadda dan adam ne yake dorawa kanshi ya zama haka. Sifar da take ba muktasaba, wacce haka Allah subhanahu wataala yayi mutum, bai da kowane irin zabi a cikinta. To wannan kun ga wato alama ta farko kenan. To shine sai malam yake faɗa cewa kun ga tanasubu a adaihim husnu manzilihim. Na biyu, zalaqatu alsinatihim, wato mugun zaƙin harshe. Sannan a zo a laɓe bayan wani abu wanda asalin al'umma ba ta musu akan wannan abu. Yanzu ka ɗauki maganar san Ahlul Baiti. Shin al'umma asalan ta yi saɓani ne akan san Ahlul Baiti? Gaba wani sai zo ya ce maka wai za su yi wa mutane tarbiyya akan san Ahlul Baiti. Kana bibiya sai ka samu tarbiyya da sunan san Ahlul Baiti shine koya musu zagin Abubakar da Umar. Ka gani? Yanzu ba ga 'yan Kala Kato nan sun tattaso yanzu da da'awar Qur'ani. Ka taba ganin wani musulmi da yake inkarin cewa bai yarda da Qur'ani ba? Kafin a haifi wanda ya zo ya bayyana da wannan da'awar, ana karanta Qur'ani, ana haddace Qur'ani, an san kin ba shi ya koya wa mutane Qur'ani ba. Da ba a kula da Qur'anin, zai samu mutane sun iya Qur'anin, ana haddace Qur'anin? Ba zai samu wannan ba. Amma yanzu sun zo sun raɓe bayan Qur'ani. In kana so ka taɓa muguwar aƙidar su, sai su nuna maka cewa ai Qur'ani ake so a yaƙa. Haka ake. Shi yasa kwanaki da aka zo aka yanka kare a can Nasarawa, eh, Nasarawa ne, Malam Isa Algazau ya ce sai da ta kai 'yan unguwarsu, duk wanda ya je wani guri inda an san shi, da an gan shi kawai za a ce masa wuuu. Ka gani? Abinda suka ce da'awar Ƙur'ani za su bi zalla. Kuma in dai da'awar Ƙur'ani za a bi zalla, waɗanda suka zo suka yanka karen nan suka ci sun fi su gaskiya ba. Saboda duk Ƙur'ani ba aya ƙarar da Allah ya ce kar a ci kare. Su kuma dalilin su na yanka kare kenan. To shi wannan da ya ga sun fara ɗibo ta da zafi, karatun ya fara fin ƙarfinsa da wancan, sai suka ce a'a, wa'annan ƙarya suke, ba sa tare da su. Sai suka ce kahirai na tunda sun ci kare. To amma tsakaninku da Allah, asali inda za a budda a Ƙur'anin tsantsa, a ce sai in ga Allah ya ce a yi abu ai, in ya ce a bari a bari a ciki direct. Wanda suka ce ba su ga ayar da ta hana cin kare ba, da su waɗannan suwa suka fi gaskiya? Kaga zaka ne wanda suka ce ba su gani ba, dan ba su kawo musu ayar da ta ce Allah ya ce kar a ci karen ba. So shine malam yake cewa qala Allah wa halawatu mantiqihim, da kuma daɗin furucin su. Qala ta'ala, Allah ya ce wa in yaqulu, in za su yi magana, Tasma'a liqaulihim, zaka saurari maganarsu, saboda Allah ya ba su zalaqatul lisani. Fa hadisuhum li halawatihi wa uzubatihi, zancen su saboda zaƙin sa da daɗin sa, ya kadu, yakan yi kusa ko an ya akhudha bi majami'ul qulubi, ko ya kadu ya akhudha bi majami'ul qulubi, yakan yi kusa ya kama zukata gabaki ɗaya. Walihada qala annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ne annabi yake cewa akhwafu ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake ji wa al'ummata shine munafiqun, a samu munafiki alimul lisani, gashi Allah ya bashi wato harshe wanda yake madaidaici wajen iya magana. Wannan ya zo cikin abin da ya shafi a akhrajahu Ibnu Adi fil Kamil an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Beirut, Darul Fikri, wanda suka buga hijira 1404, a juz'i na 3, shafi na 970. Wa zakarahu al-Albani fi Sahih al-Jami' as-Saghir, a mujalladi na 1, shafi na 128, raƙami na 237. Kuma da gaske ne da ka gani na 'yan bida'a nawa ne ka sani, gashi za ka gansu, amma Allah ya ba su zaƙin harshen da wani in ya murmulo shubaha ta minti 5 sai ka zauna kayan awa 1.5 kafin ka warware ta. Kai ka rantsi da Allah, wata magana dama sai shi dan ya zo ya kyara mai, ya mai wahayi, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Sai kai ka rantsi da Allah sai shi dan ya zo ya mai wahayi cewa to ka ce musu kaza, ba dan kuma shine dan su yi ainihin wato yi jayayya da ku. Wannan yana ciki. Sai qala al-Manawi, al-Imam al-Munawi yake cewa rahimahullah, kullu munafiqin alimul lisani, ay alimul lil ilmi mantiqil lisani bihi, masani ta hanyar abin da za a furta a harshe, lakinnahu jahilul qalbi wal amal, sai dai a zuciya jahili ne, sannan kuma ta fuskar aiki fasidul aqida, kuma aqida ba ta da kyau. Ya gurrun nasa, yakan rudi mutane bi shaqa shaqati lisanihi, da fasaha harshen da yake da shi. Amma asalin shaqa shine ana cewa fasahatul lisani, sannan kalamul la fa'idata la ta'ilata tahtahu, zancen da babu fa'ida ƙarƙashin sa ana ce masa shakshaka. Amma nan yana nufin bi shaqshaqati lisanihi, da fasaha harshen sa. Fa yaqa'u bi sababi ittiba'ihi, sai ya auku saboda sababin bin sa, khalqun kathirun, jama'a masu tarin yawa, fi zalali, cikin ainihin wato banna. Wannan ya zo cikin Faidul Qadir a mujalladi na ainihin wato 1, shafi na 221 da shafi na 223. Wa qad yakunu jahilan muta'aliman, da wani lokaci ma mutum kakan iya ganin shi jahili ne, malantar kawai da awatta ike, an gane? Yuzakhriful qawla, yakan iya ƙawata zance, wa yubahrijuhu, sannan kuma zancen ya zo ya ga jabu a ciki, bi anwa'in min al-baharij, da nau'i na jabin zance, kamar yadda mai asharya yana maganan duniya cewa turika nadaran thumma tutika baharaja, za ta nuna maka tuman zinari sannan ta ɗauko jabu sai ta baka. To yubahariju bi anwa'in min al-baharij, gashi jahili amma da awar malantan yake izo iqawa ta zantuttukansa, ya haɗa zance da ya mai ƙawa da kuma jabin zance. Fa yaqda'u bihi as-suzaja, sai yaudari mutane waɗanda suke gaskata kowace irin magana, wal busata minan nasi, da waɗanda suke da kyakkyawan niyya daga cikin mutane. Wama aksara hadha as-sinf min al-munafiqina, me kai irin wannan adadin da yawa daga cikin ainihin wato munafikai. In kana sauraron abin da ya shafi harkar ilimi yanzu a social media, wani in ka je shi kawai sai dai ka ce rahimallahu al-ilma wal ulama, Allah ka ji kan ilimi da malanta. Yawa akwai wanda da ya tashi shigowa yadda na hauro ta wannan nan ta nan ya hauro. Akwai wani ma da ya zo ko haurowa bai ba, leƙuwa ya wallahi ya tsaya ta bakin wanda. Amma ba za ka gane ba, dole sai in kana da ba'a ta karatu. Wani zai zo ya ce ma ana da'awar malantan, kuma haƙiƙanin shi ɗin mai magana in ka ɗauke shi ka sa shi a ma'aunin karatu sai ka ga ba inda ya je, inda ya ma'aunin karatu ne. Wannan shi ne. Da haka sai ya zamanto waɗanda suka fi iya magana Yanzu ku duba ku gani, ko a social media mutane sun fi son duk inda za a je a yi hayaniya, ba ilimi ba, hayaniya. Yau in ka zama ɗan hayaniya da ɗan zagi da cin mutuncin mutane a social media, to gwargwadon yadda za ka kafa kyamara, gwargwadon yadda za ka ga mutane sun tattaru. Ba haka ba ne? Na sha faɗa, na ce musamman nan garin Kaduna, idan yanzu halin da ake ciki a Najeriya yana cikin dalilan da yasa za ku ga miyagun aƙidu ba za su daina ɗibar mutane ba, saboda a kowane yanayi mafi yawancin mutane suna jin haushin gwamnatoci. To duk wanda zai zo ya ce musu su yi haƙuri, kamar yadda Annabi ya ce a yi wa shugabannin addu'a, ganin suke yaudarar su yake, cin amana su yake. Na rantse da Allah, yanzu ba nan ɗan Fodiyo ba ne, da za mu ɗauki yanzu wata ɗaya daga nan zuwa sallah, yanzu yau satin nan in zo da wani document in ajiye gefe, in dinga bayanin irin ɓannar da aka yi a Najeriya da kuɗaɗen da aka sace da yadda aka ci amanar mutane, in dinga matso da mutane, ina yadda ka san zan musu arziki, in zagiwa ne, in zagiwa ne cikin shugabannin, in ce wani ɓarawo ne, wani matsiyaci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ba da wata ɗaya mu fara wannan karatun, sai kaga duk girman masallacin nan bai ɗaukan mutane. An fara yawa ana cewa to yanzu wani malamin Allah ya bayyana, duk garin nan ba mai faɗa wa shugabanni gaskiya sai shi. Daga nan sai na tattara mutane, in wata muguwar aƙida zan danna musu, sai in danna musu. Haka yake. To shi kuma irin wannan karatun na ka je ka binciko an saci kuɗi kaza, wani ma ya saci kuɗi kaza, kaga shi bai buƙata aya ko hadisi. Gwargwadon iya daɗin bakinka, iya abin da zaka iya bincikowa. Kuma gashi nan ɓannan ana yin ta a ƙasa ko. To irin wannan ɓannan ka binciko ta, ga yadda aka yi, wani ma ya yi ɓanna kaza, ba ta buƙatar aya ko hadisi. To da zaran Allah ya ba mutum zalaƙa ta harshe ɓangaren wannan, wallahi ko ba malanta yanzu nan zai tara mutane. Daga nan da haka Shi'a ta shigo mana. Ku kalli shugabanta har yanzu, duk wanda ya san abin da ake ce masa karatu, wallahi ya san bai da alaƙa da ilimi. Da haka Boko Haram da ta zo da wannan abin cewa za ta yi muƙawama da shugabanni, da shi ta samu karɓuwa. To kuma na cikin dalilan da yasa za ku ga 'yan Shi'a ba sa buƙatar in suka fito zanga-zanga wata rigima ta dinga haɗa su da mutane na gari. Sun fi so kullum abin da za a tada ƙura a ce suna rigima da su dawa da gwamnati, don su nuna wa mabiya gari cewa su kaɗai ne suke da ƙarfin halin da za su iya kawo canjin hali a ƙasan nan gaba, su ƙwato wa mutane haƙƙinsu. Kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Inda ga shi nan za ka ga duk sanda suka fito zanga-zanga, sai sun je sun janyo masifar da sai ta zo ta shafi wasu. Malam Yahuza, Allah ya ji kansa, mai sautin menene haƙni ko Ali marigayi Malam Yahuza, wanda yake in muna karatu yake zuwa da memorinsa yana sayar da abin nan, ya taɓa fita yana sana'arsa da wannan yan fitirin da kwamfutarsa da yake tuttura mutane karatu. Ana wannan zanga-zangar aka kama shi, kuma ranar gashi ya yi rashin sa'a ya sa bakin wando, aka ce shi ma ɗan Shi'a ne. Sai da ya kwana ina ganin ko biyu ne da kira aka samu aka amso shi. To wannan karan da suka fito, ai in ba ku manta ba, sai da wannan zanga-zanga ta yi sababin kashe wasu mutane waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Kuma da idan za su fito suna alamar da ana gane su da ita ko, amma yanzu ba. Saboda haka ya rage wa mutanen gari, ko da in sun taso, in sun yi gurin ku, kusan yadda za ku yi yawa su canza hanya, ko kuma na rantse da Allah su ci gaba da janyo bala'i su danno cikin ku. In na kwashe muku kaya ne a sace, in na kashewa ne a kashe. Dama Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Bala'i dama in ya zo bai tsaya kan waɗanda suka janyo shi shi kadai. Ka gani? Wa amma simatuhum alkhulqiyya, amma simarsu, alamarsu ta halitta ko ta ɗabi'a, faqad zahara li minha ma yali. Malam ya ce ya bayyana gare ni ababan da za su biyo ba. Na farko, tawallil kuffara, jibinta kafirai, min dunil mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu masu imani. Na biyu, at-takhallufu anil jihadi, yin jinkiri da ɓoyewa lokacin da za a ce a fito jihadi su ƙi zuwa. Sannan na uku, karahiyatun nafaqati, wato kyamacciyar da dukiya fi sabilillahi, saboda addinin Allah ya daga. Wannan yana ciki.
Sannan na huɗu, al'amru bil munkari wan nahyi anil ma'rufi, yin umarni da munkari da hana ma'rufi. Wannan yana daga cikin sima ta munafikai. Sannan na biyar, ikhlaful wa'di, saba alƙawari. Na shida, alkadibu, ƙarya. Sannan na bakwai, istiglalun nakabati, wato ribantan wani lokaci da kuma wata dama saboda wata musiba da ta sauka, litta'ani, saboda suka, wa tashkiki, da kuma sawa mutane shakka akan addini. Da zaran wata matsala ta faru, to sai su amfani da daman su gaya za su samu mutane shakka. Na bakwai shine adda'awatu ila al-iqlimiyyati dayiqa, wato kiran mutane zuwa ga wani yanki kuntatacce, ko dai su nuna su ne yan gari, duk wanda ya zo baƙo ne burin gari, ko wani abu makamantan wannan. Na takwas, ashuhu fil khairi, ruwa cikin alkhairi. Na tara, at-takasulu an salati, kasala akan sallah. Na 10, allahanu fil qawli, ko na 10 at-takasulu fi salati an salati. Na 11 shine allahanu fil qawli, kwabi cikin zance. Kamar da za mu ga Allah ya ce walau na sha'u la arainaka, da mun ga dama da sai mu nuna maka mu ce da wani da wani munafikai ne. Amma wala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Wallahi zaka gane su da alamarsu, sannan zaka gane su ta hanyar in mutum yayi magana jira ka gani. At-tafsilu, bayani daki daki. Tawalli as-simatul ula, wato alama ta farko shine tawalli al-kuffara min dunil mu'minina, jibinta kafirai a kyala masu imani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce alam tara ilal ladina tawallaw qauman, baka ganin mutanen da suka jibinci wasu mutanen da gadiballahu alaihim, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya fushi da waɗannan mutanen. To wannan idan ka bi shi cikin Alƙur'ani zaka samu cike yake da shi, inda Allah subhanahu wata'ala ita nuna cewa waɗannan ka munafikan kullum da ka ga sun fi so su yi alaƙa da kafirai sama da mumini. Shine dalilin da yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sai ya ce fatara alladhina fi qulubihim marad, amma zaka ga wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiya, yusari'una fihim, suna gaggawa wajen alaka da su, yaquluna, za su ce maka naksha an tusibana da'ira, ai muna jin tsoron in ba mu zo mun yi alaka da su ba kada wata musiba ta sauka. Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadim wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum. Allah ya ce habitat a'maluhum fa asbahu khasirin, har zuwa ƙarshen abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yi magana a kansu. To shi yasa zaka ga wani gurin Allah madaukakin sarki sai ya faɗa ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima, ayi wa munafikai bishara suna da azaba mai raɗaɗi. Suwaye? Allah ya ce alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina, wanda suke kama kafirai su liƙe su ƙyale ƴan uwansu masu imani. Allah ya ce ayyabtaguna indahumul izza, shin wai suna neman wata buwaya ne a gurin su? To in suna nema to su sani fa innal izzata lillahi jami'a, gabaki ɗaya buwayar dama ba ta kowa ba ce, ta waye? Ta Allah ce. Sai ya ce wa qad nazzala ilaykum fil kitabi an idza sami'tum ayatin lahi, an saukan muku a cikin Qur'ani idan kuka ji ayoyin Allah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqulu fi hadithin ghairihi innakum idan misluhum. Da kun ji ana izgili da addini, Allah ya ce ku tashi ku bar gurin. In ba ka baka ci gaba da zama, to da masu izgilin da kai da hukuncin su ɗaya. Sai Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah sai ya tara kafirai da munafikai a cikin jahannama gabaki ɗaya. Idan ga faɗar sifar su ya ce alladhina yatarabbasuna bikum, wanda suke jira, fa in kana lakum fatuhum min Allah, idan buɗe izo muku daga Allah, qalu alam nakum ma'akum, sai su ce ah, dama ba ana tare ba. Wa in kana lil kafirina nasibun, in ko kafirai ne suka samu nasara akan ku, qalu sai su ce wa kafiran alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, a ashe ba mu muka ba ku gudunmawa ba, illa bari ne mu muke kawo muku ga abin da suke ciki.
Mu muka kare ku akan wa'ancan masu imanin. Sai Allah ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Sai ce innal munafiqina yukhadi'una Allah. Munafikai dama suna yaudarar Allah, amma wa huwa khadi'uhum. Allah sai ya mai da sakamakon yaudara a kansu. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sai ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i. Yawa tsaka tsakiya, yawa an raba kafa. Shi yasa wani wata matsala ta taso, wai wallahi shi ya rasa yadda zai, wai zai tsayuwa gwamin jaki. Na ce a ni ai ba na tsayuwa gwamin jaki wallahi, sitiret nake tsayawa kawai. In abu ya mun ya mun, in bai mun ba bai mun ba kawai, shikenan kawai. Kuma a siyasa a kome haka za ka same ni. In na ce maka ina yin abu kawai ina, in na ce ban yi kawai shikenan ban yi. Yawa ba zan zo ina mu'amala da kai ma da fuska guda nawa biyu, ba zai yiwu ba, bai yiwa. Da haka Allah sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minina. Kaku kuskura ku riƙi kafare masoya ku ƙyale ƴan uwanku masu imani. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Sai Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Daga nan ne malamai suka ce za ku fahimci haɗarin munafunci. Ku duba ku gani da ya ce munafikai gobe alƙiyama suna ƙasan jahannama, sai ce illal ladina tabu, sai wanda suka yi tuba, wa aslahu suka gyara, wa atasamu billahi suka yi riƙo da Allah, wa akhlasu dinahum suka tsarkake addinin su lillahi ga Allah. Allah da ya tashi bai ce fa ulaika humul mu'minuna ba, sai ya ce fa ulaika ma'al mu'minina. Har yanzu fa suna tare da masu imani ne, saboda hadarin munafunci. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, kuma Allah ya ce da sannu zai ba masu imani lada wanda yake ainihin wato babba. To haka zaka ga Allah madaukakin sarki yana ta faɗa akan abin da ya shafi sifar wa'annan ainihin wato mutanen, yana faɗar abin da ya shafi sifar su, kamar yadda nan ya ce alam tara ilal ladina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. To haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a waccan ayar, sai ce ma hum minkum wala minhum, ba sa cikin ku ba sa cikin wa'ancan. Sannan wa yahlifuna wato alal kadhib wa hum ya'lamu, kuma za su iya rantse muku da Allah akan ƙarya kuma suna sane. Allah ya ce adda Allahu lahum azaban shadida innahum sa'a ma kanu ya'malu. Allah ya musu azaba, tattalin azaba mai tsanani saboda abin da suke yayi muni. Sai ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin. Shi yasa Allah sai ya ce lan tughniya anhum amwaluhum wala dukiyarsu wala auladuhum min Allah sha, ba za ta yi musu amfanin komai a gurin Allah ba. Sai ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yawma yab'asuhum Allahu jami'an, ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, za su rantse a gaban Allah kamar yadda a nan duniya suke rantse muku a gaban Allah. Kun san mun sha faɗa mun ci Allah bai taɓa ɗan darga ɗan rigima ba a sama da ƙasa kamar ɗan adam. To na cikin dalilin da zai sa ka ga alkiyama a ce bakin ma yi shiru, gaɓoɓin ɗan adam, saboda wani in ka ba shi dama har a gaban Allah sai ya rantse da Allah kan ƙarya. Shi yasa Allah ya ce fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Allah ya ce ala innahum humul kadhibun. To wa'annan su ne maƙaryata in ji Allah. As-simatu saniya ta biyu shine at-takallufu anil jihadi, yin jinkiri su ki zuwa jihadi in ji Allah subhanahu wata'ala. An gane? To kan mu ɗauka sai jihadi kaɗai. Wallahi duk wani abu da ya shafi gudunmawa za a ba addini, sanda duk za a ce a taho, in ka zama cikin waɗanda suke ‘yan baya-baya noƙewa kake, wallahi munafunci na iya shigo ka. Tunda Allah ya ce sari'u ko ai gaugawa, sabiqu, ya ce wa fi zalika falyatana fasil mutanafisuna, sannan a zo a yi kira, sannan kuma ka zo ka noƙe a baya. A'a, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa ko ga ai kafin wannan ayi sai da Allah ya kira ice ya ayyuhal ladina amanu malakum, me isa me ku idan qila lakum munfiru fi sabilillahi, in aka ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, Saqaltum ila al-ard, kowa sai ya noki. Allah ya ce araditum bil hayatid dunya anil akhirah. Ba ku da lokaci in an ce ku zo a ba addinin Allah gudunmawa, kowa sai ya noki. To ko kun yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira, shi yasa kowa yana da lokacin tasa harkar amma bai da lokacin ta Allah. Kuma ka duba ka gani da kyau yadda muke yanzu. Wannan masallacin na ɗan Fodiyo, mun lissafa an ce abin da za a kashe ko rabin biliyan bai kai ba, miliyan 500. Na rantse maka da Allah, yau ku ce an fasa masallacin nan, a ce an ba wani masallacin duka filin, ya abin da ya ga dama da shi, ko ya gina gidan mai, ko ya gina plaza ko kaza. Ku jira ku gani, zai ginin da ya fi wannan kuɗin, kuma ba zai nemi kwabin kowa ba, shi kaɗai zai kayan shi. Saboda haka na Allah ko mun tare ba a yi, kowa yana iya nashi shi kaɗai, amma na Allah ko an tare ba a mai. Shi yasa Allah ya ce araditum bil hayatid dunya anil akhirah, sai ce to fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru, in an ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, in ba ku fito ba, yu'adhibukum azaban alima, shi kuma Allah zai muku azaba, azaba mai radadi ko. Sannan ba zai ƙyale addini haka ba, sai ya canja wasu mutane ko. Wala tadrunahu shay'a, kuma ba za ku iya cutar da Allah da komai ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa. To da haka za mu ga cewa haka Allah madaukakin sarki ya ta magana a cikin suratul Tauba akan wannan matsalar. Kaga farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wa'anda suka yi saba suka kifata suna farin ciki da zaman da suka yi khilafa rasulillahi, saboda sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ki zuwa ainihin wato jihadi. An fahimta ai. To da haka kar mutum ya ɗauka cewa in an ce zo ya fita irin wannan aikin kansa yawa, a'a, ya cuci wani, wallahi bai cuci kowa ba, kansa ya ainihin wato cuta. Wa karihu, kaga Allah ya ce suka kyamace an yi jahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ba za su yi jihadi da dukiyarsu ba da kuɗinsu don addinin Allah ya daga. Sanda ma za a fita, wa qalu, za su ce la tanfiru fil har. Kai, ana wannan mugun tsananin zafin da rana irin wannan, a ce wai a fita a tafi aikin Allah. Su ba za su yi ba, kuma sai su koma gefe suna wasiya, suna cewa la tanfiru fil har, ka a fita cikin rana. Allah ya mai da martanin ya ce qul naru jahannama ashaddu harra. Wala di yadda kake ganin addini wasu na ganin wahala kake sha, ƙyale su, ci gaba da yin kayanka. Abinda mutum zai tarar a lahira na azaba in ya ki haƙura, a yanzu kamar matashi ne in ya taso, duk matashin da a shekarunsa na yarinta ya ƙi yadda ya sha wahala dan gaba ya huta, to sai kaga wahalar da zai sha lokacin da girma izo mai ya fi wahalar da ya gudan ma lokacin yana matashi. Ba haka ba ne? Kuma ka je gidan yari ka gani, dukkan matasan da ta cika da su ta hanyar aikan laifuka da suka yi, waɗanda suka so su huta ne lokacin mai hutu bai ba. To kakkace kana neman sai ka huta mi'a fil mi'a. Shi yasa manzon Allah ya sha faɗa cewa ala inna sil'atallahi al-galiya. Wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da in gidanka na nan duniya bai samu ba, kalli duk wanda kaga yana da gida unguwan nan, sai da aka yi plan ya za a sai fili. Haka ne? Plan ɗin sayan filin kaɗai wani lokaci sai ya ɗauki lokaci. Daga nan plan ɗin ya za a yi mai, ya za a yi gini, plan ɗin matar da za a kawo gidan, ok, sai kuma gidan aljanna wanda annabi ya faɗa yake cewa da aka tashi za a gidan labinatan min fidda, bulan na zinari ne da azurfa. Idan aka kawo bulan, simintin da ake sawa riƙe shi shine almiski. Sannan wa hasba'a, ƙananan tsakuwan da aka zo aka zuba diamond ne. Sannan turɓaya gidan zafaran ne. Wannan gidan naka na ƙasa da zai iya rubtuwa ya kashe ka, baka same shi haka ba kawai. Wallahi duk wanda ke neman aljanna ya tashi ya neme ta da gaske. Annabi ya ce ala inna sil'atallahi algaliya. Wallahi haja aljanna tana da tsadar da ba haka kawai ake samun ta ba. Yasa in ka ga wasu Suna aiki, kasancewa da gaske aljanna suke nema. Ala inna sil'atan lahil galiya, hajar Allah tana da tsada. To kaga ga sahabbai ne za su fita, amma munafikai sun koma gefe suna cewa la tanfiru fil har. Kai jama'a, ana wannan zafin rana, kuma in an ce alhar, wanda ya san zafin ranar Makka da Madina ya bambanta da zafin rana a Najeriya. Kuma lokacin Tabuka za a tafi, na faɗa na ce tafiya zuwa Tabuka zuwa da dawowa kilomita 1600. Kuma in Allah ya daddaren da Allah ya kai mu, mu yawo za mu tafi, sai mun ga aikin da sahabbai suka yi, suka taka daga Madina suka je Tabuka a ƙasa, suka je suka dawo. Mu ma yi ta a mota mu ga yadda ake ji. Yawa, ka dai san yanzu ko a mota aka saka zuwa Lagos daga nan ka je ka dawo kawai ba ƙaramin aiki ba ne, ballantana a ce ka tafi Lagos yanzu a ƙafa, kuma in ka je ka yo kwana ka dawo, ko keke ka hau, wataƙila ka samu doki ko jaki ka hau ka tafi Lagos ka je ka dawo. Ya za a ai daga nan za ka gane ƙoƙarin da sahabbai suka yi. Ba wanda zai zo ya zagi sahabi sai ɗan iska mara mutunci. Allah fa da kansa ya ce fa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'atil usra. Yanayin da kaji Allah da kansa ya ce akwai wahala, ko ka gane ko baka gane ba, shi Allah da ya ce akwai wahala akwai. Shi yasa nan suke wasiya cewa la tanfiru fil har. Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, da suna fahimta. Shi yasa ya ce falyadhaku qalilan. Ba dai waɗanda suka fita ba sun fita, ku kun zauna kuna dariya. Allah ce za ku yi dariya ɗan kaɗan, wali ya baku kasiran, sai kun yi kuka mai yawa, jaza'an bima kanu yaksubun, saboda aikin da kuka yi. Shi yasa ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan ka dawo ka samu wata jama'a daga cikin su, fasta'adanuka lil khuruji, suka nemi dama cewa a ba su dama za su fita. Allah ya ce fa qul ka ce musu lan takhruju ma iya abadan wa lan tuqatilu ma iya aduwa, ba za ku fita ba tare da ni har abada, sannan ba za ku yaƙi maƙiya tare da ni ba har abada, saboda innakum raditum bil qu'ud awwal marra. Sanda aka ce ku fita kuka zaɓi cewa zama za ku yi, da aka faqu'udu ma al khalifina, ku zauna tare da masu zama, in ji Allah subhanahu wata'ala. To kun ga wannan kenan. Da haka in baka so ɗaya daga cikin alama ta munafukai ta kama ka, to ba jihadi ba, saboda wanda bai saba da ƙaramin abu ba, na rantsi da Allah ran da babba ya zo ba zai iya ba. Kullum ina faɗa ina cewa ku alheri ne da dukiya, idan kana so koya za ka yi, sanda kake samun kaɗan sai ka dinga mai bayarwa, ran da mai yawa ya zo in ka samu za ka bayar. Amma wallahi in baka samun ba, duk ko ƙaramin ma'aikaci ne ya fara da niyya da wannan ruhin ya shiga musulunci, yana taimaka ma ai addini da al'umma gwargwadon mukamin da yake da shi, da wannan abin ya fara tun yana ƙarami har ya girma. To in ya girma saboda ya saba zai yi, amma wallahi in bai saba ba, ran da ko gan shi da mukami babba kuka zo kuka ce taimaki addini, duk yadda za ku wala ba zai ba, saboda bai yi mai ba, bai saba ba. Shi yasa za ku ga wa'ancan dura zalika da ku akan haka suke tarbiyyar 'ya'yansu. Duk wanda zai tafi wajen wata ibada sai ya ɗauki 'ya'yansa duka, ya je shi ya bari ya ba su, ya ce kuwa kuma ya yi mai, don su taso da wannan ruhi. Haka ake. Kuma mun faɗa satin da ya wuce mun ce suna ba da kuɗin ana cinye, amma ba sa daina bayarwa. Mu kuma ba a ba da kuɗin sai zargi. Eh, sai zargi. Ka gani? To wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka in an saba kaɗan kaɗan, in mai yawa izo za a bayar, amma ba saba ba, wala ko mutum ya samu da yawa ba zai iya barawa. Shi yasa na sha faɗa na ce sai ka ga mutum yana cewa akar makallawa a yi mana addu'a, ayan Allah ya kawo mana dama kaza da dama kaza za ku sha mamaki. Ashe da gaske za mu sha mamaki malam, kuma muna shan mamaki har yanzu. Don wani da ya kai wani gurin wayar kama ya daina ɗauka, ashe mamakin da yake cewa za ku sha kenan. Yawa, a taimaka mai da addu'a yanzu ya tsallake. Za ku sha mamaki, kai kana tsammanin in dama ta samu zai waiwayo ku, duk abin da zai na addini su ya tuntuɓe ku, sannan zai ba addini gudunmawa. Da yayi gaba sai ka gane cewa ashe za ku sha mamakin daga nan ma yana tsallaka waya kuma ya daina ɗauka. Shine mamakin da za ku sha. To yaushe zai taimaki addini? Ku yanzu ba kwa mamakin yadda mutanenmu suke da mukamai da ababe a hannunsu, amma taimakon addini ya zama matsala. Eh, Allah ya sa mu dace. As-simatu salisa, ta uku, karahiyatun nafaqati fi sabilillah, kyamar ciyarwa saboda addinin Allah subhanahu wata'ala. Wala garwa. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa karihu wala yunfiquna illa hum karihun, ba sa ciyar da dukiyar su face suna ainihin wato ƙi, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Kun san a wannan munasabar ne Allah madaukakin sarki yake cewa wato qul anfiqu taw'an aw karhan, ku ciyar in kun ga dama, in ma ba ku ga dama ba, lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓa daga gurinku ba, saboda innakum qaumun fasiqun, innakum kuntum qauman ku mutane ne fasikai. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, me ya hana a karɓi ciyarwarsu, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, saboda sun kafarta da Allah da manzon Allah. Sannan wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. In kaga sun ɗauka sun bayar, suna bayarwa ne akan dole, suna ganin cewa in ba su bayar ba mutane sun akwai matsala, sai su ɗauka sai su yi mai. Amma sanda suke bayarwa ba wai suna bayarwa ba ne zuciyar tana so, kaman dole aka yi musu sai sun bayar. In ba su bayar ba abin zai zama abin magana, to bari mu dan ba da wannan dan dai mu toshe bakin mutane ba sai an yi magana ba. Malam ya ce wala garwa, babu abun mamaki, fa inna man yakrahu alhaqqa, duk mutumin da yake kan gaskiya, wa yas'a bi kulli juhudihi, yakan yi ƙoƙari, yakan yi aiki da duk ƙoƙarin sa, li ibtalihi, dan bata gaskiyar. Kaifa tatibu nafsuhu bil infaqi fi sabili nusratihi? A to dama ta yaya mutum zai yi aiki da daɗin ransa wajen ciyar da dukiyarsa dan taimakon tafarkin gaskiya, wa ta'yidihi, da ƙarfafa shi, wa izazihi, da bashi gudunmawa? Dama abun ba so yake yi ba. Walam aqif walam yaqif al-amra inda hadha al-hadd, al'amari bai tsaya a wajen wannan ba, bal innahum rahu yatakhazzaluna an-nasa, sukan waye gari su kai yamma suna ƙoƙarin warbar da mutane anil infaqi fi sabilillah, ba za su yi ba. Sannan kuma sai sun sara gwiwa duk wanda zai ba da gudunmawa. Fa in tasaddaqa mutasaddiqun bimalin qalilin, in wani ya ɗauko dukiya yar kaɗan ki bayar, ƙalu, sai su ce inna Allaha ganiyun an sadaqata hada. In ka ɗauko kaɗan ka bayar gwargwadon ƙarfinka, suna gefe su ce kaga wani jidan Allah, in ban da renin wayo, ana buƙatar kuɗi za a aikin addini, ka kalli ɗan abin da ya ɗauko ya bayar. To wannan ɗan min ɗin abu, to mai Allah zai yi da shi? Sannan qalu inna Allaha ganiyun an sadaqati hada. Wa in tasaddaqa bi malin kathirin, in kai sadaka da dukiya mai yawa, qalu, sai su ce ma arada bi zalika wajha Allah. Ku fahimci dan adam da wancan mawaki ya ce mai wuyan gane halihu, in an yi zafi ya ce an yi mai, in an yi sanyi ya ce an yi mai. Wallahi da ka fahimci waye dan adam, cewa Bahaushe ma da ya ce wai Allah ne kaɗai ke iya mai, to wallahi Allah ma sai haɗa mai da azaba. Azaba ce kaɗai za ta babbake ta kekkere shi, ta ishe shi bala'i na ko'ina. Amma wallahi kakka taɓa tsammanin wai za ka iya wa mutane. Inda ku duba ku gani, Allah ne yake faɗa ba. Idan wani yana gefe ya ba da kaɗan, su ce mai Allah zai da kaɗan. In wani ya ba da mai yawa, su ce to kuma ba dan Allah ya ba. To yanzu ya za ka yi? Eh, kaga kenan mai kaɗan ɗin kai ya bayar, mai yawan kada ya mai kar ya bayar. Wannan yadda suke kenan. Fa anzalallahu, Allah sai ya sauka fihim, a cikin su yake cewa in a fa anzalallahu fihim alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, wayanda suke lamzu akan masu imani a wajen harkar sadaka. Wallazi me a Malam Muhammad Awal, ko dai ka dan gengeda ne? Mun karanta fa duka fa. Eh, ko ba mu karanta ba, Malam Shanono? Ko ba mu karanta ba? Mun karanta, ba tsallake muka yi ba. Walladhina la yajiduna illa juhudan, wa'inda ba su samu komai ba sai iya ƙoƙarin su, fa yaskaruna minhum, sai su musu izgili. Sakhirallahu minhum, Allah zai mayar musu da sakamakon izgilin da suke, walahum azabun alimun, sannan suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana daga cikin sifa ta ainihin wato Munafikai, Allah subhanahu wata'ala ya raba mana ita. Da haka da wannan ne ya faru, Allah ya ce wa annabi, to istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Sannan as-simatu ar-rabi'a, ta huɗu, al'amru bil munkari wan nahyi anil ma'ruf, yin umarni da munkari da kuma hana ma'rufi. Wannan yana daga cikin sifa ta su munafikai din. Allah ka raba mu da ita. Da haka ita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, annabi ya faɗa, ya ce ma min nabi, babu wani annabi ba'asahu Allah fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawari. Ba wani annabi da Allah ya taba ya kwafaci yana da ƴan kundun bala, yana da ƴan gani kashi ne akan addini, sannan wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf. Bayan wayancan mutanen kirkin sun tafi, ƴan baya za su biyo baya, yaquluna ma la yaf'alu wa yaf'aluna ma la yu'mar. Za su faɗa abin da ba shi aka ce su yi ba, ba za su faɗa abin da ba za su yi ba, sannan za su yi abin da ba shi aka ce su yi ba. Sai manzon Allah ya ce, to fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da hannunsa mu'mini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahu bi qalbihi fa, sai ya ce wa laysa wara'a zalika min al-iman habbata khardal. Saboda da zaran banna ta bayyana, ka zo goyon bayan ta kake a yaɗa ta, a to kai hankali, wani ɓangare na munafunci ya riga ya fara shiga ka, sai yadda hali kawai. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai mata, sai ce ba'duhum min ba'din, sashen su yana ƙaunar sashi ko sashen su daga sashi, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi. Kaga suna umarni da me? Da munkari, sannan suna hana ma'rufi. Duk sanda kaga mutum banna za ta bayyana ya tashi ya goya mata baya sai an yi, sannan abu mai kyau zai bayyana ya tashi yana against ɗin abu, to kakka raba ɗayan biyu, ɗaya ne daga cikin alama ta wannan munafiki ne, wannan munafiki ne. Amma su kaga Allah madaukakin sarki akasin haka ya faɗa akan wa? Akan masu imani da ya ce ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf, sai ya ce wato wa yaqbiduna aydiyahum, sannan suna riƙe hannunsu. Sai ya ce nasullaha fa nasiyahum, suka bar Allah sai Allah ya ƙyale su. Innal munafiqina humul fasiquna, munafikai dama su ne fasikai. Sai ya ce wa'adallahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum. To wannan ce kadai za ta yi shi dan adam. Yawa duk wanda aka je aka danna shi wuta, Allah ya kiyaye, ba an ce ba mai iyawa dan adam ba, to ku bari tukunna a sashi ciki. Ita kan wuta kan za ta ishi mutum, kuma haka Allah ya sha faɗa hiya hasbuhum, wallahi ta ishe su. Amma Allah kan takan kai matakin da shi ma Allah ɗin sai ɗan adam ya fusata shi a doron ƙasa. To me kuma ya rage? In dai har ana samu duk yadda Allah yake da haƙuri alhalimu, haƙurin da yake akwai mugun dauriya a ciki, amma sai an samu wasu sai sun fusata Allah. Kai me kake tsammani, wani alheri kake da shi a matsayinka na abokin halittarsu da mutane ba za su ma ba daidai ba? Babu. Wala da ka fahimci shi yasa duk sanda ka taimaki mutane, sharaɗin taimakon kai musu kawai dan Allah. Shi yasa ko ga Allah da ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, za su ciyar da abinci, za su kashe kuɗin su, suna son kuɗin, za su ciyar da miskinan wa yatiman wa asira. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. To in kai wa mutane abu kana nufin jaza ko shukur daga gurin su, to aiki ya same ka. A duk cikin mutum 10 in ka taimake su a rayuwa, to ana samun biyu uku masu halaccin da ba sa manta abin da kai musu. Amma yadda Allah ya siffanta dan adam ya ce innal insana lirabbihi lakanu, yayin da dan adam ke butulce ma Allah, kai halitta shi, kai da ba zai butulce ma ba? Kai fa abokin halitta fa, ga wanda ya halicce shi yana mai butulci, yana ta siffanta shi innal insana la zalumun kaffar, ga butulci ga zalunci. To ya za a yi kai ba zai maka butulci ba?
Amma akwai 'yan halal ɗin da ba sa manta alheri a rayuwa an ka musu. Shi yasa ko ga manzon Allah, wasu mutane sun mai abu a jahiliya, amma da Allah ya aiko shi a musulunci bai manta da alherin da suka mai a jahiliya ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan halal ne. Ko kuwa akasin haka, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa shine wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Kun ga ya'muruna bil ma'rufi, su mu'mine yayin da sashe ke ƙaunar sashe, in dai akwai imani, to dole ya zamanto ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Shi yasa na sha faɗa na ce ayar da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna, tare da mun san ce abin da Allah ke buƙata farko shine imani da Allah, amma sai da aka kawo ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sana aka ce wa tu'minuna billahi, aka kawo imani da Allah ƙarshe, aka kawo umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Saboda me? Dan a nuna maka cewa fa yin umarni da kyakkyawa da hana mummuna yana fa da alaka da imani fa. Sannan babu ran da al'ummar manzon Allah za ta zama wannan khairiyya akwai ta sai ta riƙe wannan aikin. Daga ran da aka bar wannan aikin, maganan wai al'ummar annabi ita tafi kowa, wala bata mata so ba, dan wannan sharaɗin yana nan. To shi yasa ka ganin Allah ya ce wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasula. Sai ya ce ulaika sayarhamuhumullah, wa'annan tabbas Allah zai musu rahama, inna Allah azizun hakim. Sannan ya ce wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati, can ba da su akwai alƙawarin ba, to su ma haka, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, dalika huwa al-fawz al-azim. Wannan shine. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, zan yi ƙoƙari in takaita ana. Kira na ƙarshe da muke ta ƙoƙarin yi a 'yan kwanakin nan, wanda dama mun sha.